Premier Radio.
Ok, sunana Salamatu Garba, ni ce shugabar ƙungiyar haɓaka harkokin mata da matasa manoma ta WOFAN, kuma ni ce na kafa wannan ƙungiya tun shekara alif ɗari da
Alif da ɗari
tara da casa'in da uku. So kaga muna neman kamar 30 years kenan da kafuwar ƙungiya. Mun kafa ƙungiyar WOFAN domin mu tallafa wa mata. Da farko mun fara da iya mata ne, amma yanzu kin ga har da matasa, domin inganta rayuwar mata musamman na karkara, yadda za su taimaka wa kansu, su fahimci harkokin rayuwa, su shigo a dama da su, kuma a ƙara daraja su da kuma yadda za su inganta iyalinsu. To kuma kin ga da yake mafi ƙarfi cikin ayyukan da muke ɓangaren noma, yadda za mu daraja noma, a zamanantar da noma domin samun abinci mai ɗorewa. A ƙungiyar WOFAN tana ɗaukan harkar noma gabaki ɗaya da kuma harkar raya karkara, duka muna yi. Idan muka ce noma kuma, ba wai kawai ka ɗau fatanya ka zo ka yi noma, ka yi huɗa, ka sa iri ba, a'a. Ana ɗauka ne tun daga rainon iri zuwa girbi, zuwa sarrafawa, zuwa siyar da amfanin gonar, zuwa yin abinciccika daban-daban, zuwa yadda ma al'umma za su yi amfani da shi ya gina musu jiki. Saboda haka muna ɗaukan komai abin da ake ce ma value chain muna yi. Na biyu kuma muna ilmantar da al'umma, muna zamanantar da harkar noma, a yi training ɗinsu. So ko baka je makaranta ka karanta agriculture ba, za ka iya fahimta. Sai kuma sana'o'in matasa daban-daban da muke. So muna ɗaura matasa ƙungiya-ƙungiya, muna training ɗinsu, kuma muna ba su taimako yadda za su fara sana'o'i. To duk abin da WOFAN za ta yi training a kai, za ta ba da tallafi daidai gwargwado yadda mutum zai dogara da kansa. Sai kuma ɓangaren raya karkara da muke yi, za ku ga kamar WOFAN yanzu haka muna da borehole, borehole, borehole wajen 115 da muka yi, wanda muka yi haɗin gwiwa tare da USAID, wanda muka yi a jihar Kano, Bauchi da Sokoto. Za ku ga kuma a wannan makarantu ne muke taimakawa saboda yara su samu tsaftataccen ruwa. Sannan kuma muna gina banɗakuna, makewayi, musamman 'ya'ya mata. Za ku ga akwai matsalar makewayi da za su yi amfani da shi, musamman manyan matan. Sai ku ga akwai ranakun da ma suke neman su samu waje da za su keɓe su lura da kansu, amma sai ku ga saboda rashin banɗakuna a makarantu, yara ma za su iya ƙin zuwa makaranta. Ko harkan ruwa ɗin nan, maimakon su je makaranta sun tafi ɗebo ruwa. To ƙungiyar WOFAN tana wannan, kuma alhamdulillah mun gina wasu makarantu a nan Kano, wurare da muka je muka tarar babu ma makarantun, kuma ba wai nisa ma da suka yi daga cikin birni ba, amma za ku ga babu makarantu. WOFAN ta gina makarantu. Akwai community schools guda biyar da muka yi, inda muka yi wa gwamnati godiya shine gwamnati ta zo ta karɓi makarantun nan, yanzu su suke biyan malaman makaranta. So kun ga an samu sauƙi, kamar irin su Bunkure nan bayan Sani Abacha muna da shi, Moda a nan Madadi a nan wajen Gwarzo, mu muka yi, muka gina musu hadda masallaci da sauransu. To gwamnati ta zo ta shigo ta ɗauki malamai tana biyan su. So kun ga kamar an yi haɗin gwiwa kenan.
Ya tsarin shiga ƙungiyar yake?
A ƙungiyar WOFAN, a ƙungiyance muke haɗa membobi.
Kuma kowane ƙungiya mutum 30 ne. Idan kuma ƙungiyar WOFAN ba za ta taɓa zuwa ta ce kai da kai da kai ku zo ku yi ƙungiya ba, a'a, ku ne za ku haɗa kanku kuma ya kasance kuna da sana'a da kuke so ku yi. To ba za ka ilmantar da mutum kullum kana mai wa'azi baka ba shi hanyar kuɗin shiga ba. So sai sun zo sun yi rajista tare da mu. Kuma ina sanarwa da babban murya kuma cewa ƙungiyar WOFAN ba ta karɓan kuɗin rajista. Muna samun mutane da suke shigowa da suna WOFAN su je su gaya wa jama'a cewa su kawo 1,000 ko 2,000 a musu rajista. Ƙungiyar WOFAN ba ta taɓa karɓan kuɗin membobi ba, kuma ƙungiyar WOFAN ba za ta taɓa yi ba insha Allah. So idan kana da niyya kuka haɗa kanku za ku cike fom. Ɗaiɗaiku dai WOFAN ba za ta yi aiki tare da su ba, sai dai in kamar volunteer za ka yi, za ka zo ka taimaka, ƙila kana da ilimi a wani ɓangare za ka iya taimaka mana a je a yi training, a ɗan haɗa gwiwa tare da kai a je a yi wannan. Amma in dai irin tallafi da muke badawa, to dole sai a ƙungiyance. So akwai form da za a cika, kuma za ka zo da passport ɗinka da details ɗinka duka, bayanin mutum da sauransu da inda suke, da sa hannun mai unguwansu a form ɗinsu, da kuma in mace ce mijinta ya ba da dama ya yadda ta shiga ƙungiya. Saboda a can baya an samu irin matsaloli haka, mazaje ba su sani ba, kuma ni ban ga dalili da zaki je ki shiga ƙungiya ba ki gaya wa mijinki ba. To mukan so mu tabbatar da wannan. To in wannan ya kafu, mun tabbatar za ka iya zama memba ɗin ƙungiyar WOFAN.
Ya zuwa yanzu a jihohi nawa ƙungiyar ta WOFAN take da rassa?
WOFAN yanzu muna da jihohi guda 10, kuma su ne Kano, Jigawa, Kaduna, Katsina, Gombe, Bauchi, Adamawa, FCT, sannan Nasarawa da Benue, guda 10 muke aiki tare da su yanzu. Sannan akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu kamar WOFAN, wanda su ma suka karɓi salon yadda ƙungiyar WOFAN take aiki, suna maimaita abin da muka yi a kudancin Najeriya. Da farko dai da muka fara shekaru 25 zuwa 30 baya, mun samu matsalar rashin fahimtar ma menene alƙiblar ƙungiyar WOFAN. Ba ma WOFAN ba, lokacin nan ba ma waye da harkar ƙungiya ba, ana wa ƙungiyoyi gurguwar fahimta a lokacin. To da yake ni na san me ya kawo ni cikin harkar ƙungiya, shi yasa ni na dage cewa a ga nasarar nan mutane su fahimta, a fito a taimaka wa juna. Ƙungiyar WOFAN takan yi aiki da ƙungiyoyi kamar na ƙasashen waje, kuma ƙungiyar WOFAN tana da ɓangaren consultancy wanda mukan yi aiki ko gwamnati ta bamu aiki ta ce mu yi musu, mu lura da wani abu, kamar su jihar Katsina mun musu, su jihar Bauchi, kuma mukan sarrafa wasu amfanin gona da sauransu wanda ƙungiyar WOFAN take da shi. Kuma kowa ya san cewa ƙungiyar WOFAN tana da kamar makaranta. Makaranta ɗin nan ita ma tana taimakawa wajen haɓaka harkokin cikin ƙungiya. Amma mafi yawa za ku ga haɗin gwiwa muke da ƙungiyoyi da kuma masana'antu masu zaman kansu, duk ana shigowa ana haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a samu nasarar al'ummarmu na karkara. A gaskiya 'yan uwana mata, kullum dai idan an min wannan tambaya zan ce ƙalubalenmu, saboda yanzu dai gaskiya maza sun ba wa mata dama su fito su yi sana'a. Idan shekaru 20 baya ne, eh, na yadda wani lokaci ba a barin mata su fita, kuma ba sa bari ma muryoyinmu a ji da sauransu. Amma yanzu mazan sun ba da dama, gwamnati tana ba da tallafi, ƙungiyoyi kamar na WOFAN suna ba da tallafi. Saboda haka ni kira da zan yi wa mata shine Mu fito mu taimaka wa kanmu da kanmu. Idan ba mu taimaka wa kanmu da kanmu ba, ba wani wanda zai fito ya yi mana. Kuma kada mu manta cewa alhakin lura da 'ya'yanmu da tarbiyyarsu duk na tattare a wajenmu. Dole sai mun natsu, dole sai mun bi mun taimaka wa mazajenmu. Ba mace yanzu da za ta je ta yi kwanciya ta ce mijinta shine zai kawo magi, zai kawo gishiri. Abun kunya ne yanzu ma ki zauna, duk da cewa mun san haƙƙin namiji ne, amma ke ma kanki ki nema wa kanki lada mana. Ke ma ki fito da shi ki wani abu, Allah kuma ya rubuta miki lada. Sa'annan mata, da Allah a riƙa biyayya kuma mu haɗa kanmu domin mu samu nasara. Abu na ƙarshe da nake so na yi kira a kai shine tarbiyyar 'ya'yanmu matasa. Wasu daga cikin abubuwan da matasa suke fuskanta yanzu, zan iya ce kaso kaɗan daga ciki namu ne, saboda me? Da aka fara abun nan kaɗan-kaɗan ba mu mai da hankali ba. Kowace mace tana da ɗa, kowane mutumin da kika gani akwai mace da za ta iya tsawatar mishi, saboda tun yana ƙarami ta haife shi. Ashe ko akwai mata da za su iya tsayawa su yi magana da ɓata gari da muke da su. Akwai mata da za su iya wa shugabanni waɗanda ba su da kishin taimaka ma al'umma su musu magana Allah da Annabi, su ce su sake duba al'amarin jama'a. Saboda haka 'yan uwana mata, Allah ya riga ya ɗaura mana wannan nauyi kuma ya san cewan za mu iya, shi yasa abin ya karkatu ya dawo kanmu. Saboda haka addu'a za mu yi tare, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ga cewan an samu nasara na ƙwato al'umma daga halin da aka ciki. Na gode ƙwarai da gaske.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.